أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وإن خير الهدى هدى محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذنا الله وأجارنا من النار. اللهم علمنا ما ينفعنا، وانفعنا بما علمتنا، وزدنا علما وعملا يا رب العالمين. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yabo da godiya sun tabbata ga Allah mai girma da ɗaukaka, wadda cikin amincewansa ya ƙara tara mu a wannan masallaci namu mai albarka, Masjidu Bilal, wadda ke cikin Motor Park Jalingo, domin ci gaba da karatu kamar yadda muka saba. A kowane maraicen Laraba da Alhamis mukan yi karatu cikin wannan littafi na Ihya'us Sunna wa Ikhmadul Biɗa na Shehun Malami Usman ibn Fodi rahimahullahu ta'ala. A yau shine zama na 67. A har yanzu muna cikin albabu sadis ashar fi bayani tariqi sunnatil muhammadiyyati fi babi salatil idain. Mun yi karatu har muka kawo albid'u fi salatil idain. Ina gani a cikin muka dakata ko? Muna shafi na 92 a sakin layi na biyu. Malam ya ce wa min zalika, yana daga cikin bidi'o'i waɗanda aka samar game da sallan idi ko wurin sallan idi, albina'u fi musallal idi, yin gini a farfajiyar filin idi. Ba a buƙata a yi gini a farfajiyar filin idi, Allahumma ana buƙata ne a bar farfajiyar haka nan ba tare da an gina mata komi ba. Allahumma sai dai a gine wurin ya zama kamar rumfa, sannan kuma a bar ko'ina yana buɗe, domin yin haka ɗin shine abin da ya dace da sunna. Ba wai a gine shi ya zama kamar masallaci, sannan a ce wannan masallaci shine inda ake sallar idi. Sai kuma idan babu filin idi, kamar garuruwa inda aka haɗe, ci gaba ya sanya an yi gine-gine ta ko'ina, babu dama koko a wajen gari ɗin yana da nisa da mutane sosai, to babu laifi a riƙi masallaci inda ake sallah na Juma'a a yi sallan idi a nan. Malam ya ce yin haka ɗin wa huwa bid'atun makruhatun. Yin haka gini na musamman a filin idi bid'a ce abin ƙi. Lima yukhsha fi dhalika albina'i min kaunihi ma'awa lima la yanbaghi. Saboda abin da ake jin tsoro na kasancewar wannan wuri da aka yi gini zai zama makoma ne ga abin da ba a buƙata, makoma na abin da ba a buƙata min qutta'i tariqi, na masu tare hanya, barayi masu tare hanya, domin za su samu wuri ne na buya, tunda kaga ba a zuwa wannan wuri domin a yi ibada sai sau biyu a shekara. Wallususi, haka nan da barayi, wa ghairihima, da wasunsu. Duk wani abu wanda ya shafi sabo za a iya yi a wurin, duk wani abu na barna za a iya ɓuya a wannan wuri a yi, saboda kasancewar wurin babu jama'a a kullum. Wa ghairihima mimman yaf'alul qaba'iha, da kuma wato koma bayan su biyu ɗin nan, Masu tare hanya da ɓarayi cikin waɗanda suke aikata munanan ayyuka za su iya riƙin wannan wuri ya zama maɓuya a gare su. Wa fil madkhal, ya zo a littafin nan na al-madkhal, wal mawdi'u, shi wannan bigire, yani musallal idi, shi wannan bigire na sallar, na wurin sallar idi, farfajiyar filin sallar idi, mawdi'u ibada, bigire ne na ibada. Fayanbaghi an yunazzaha, ya ce ya kamata a tsarkake shi min hadha, daga irin wannan aikin. Fayutraku makshufan la bina'a fihi, abin da ya kamata shine a bashi a buɗe, babu gini a cikinsa. A bashi a buɗe, babu gini a cikinsa. Wannan shine abin da ake buƙata game da bigire na sallar idi ko farfajiyar sallar wurin sallar idi, a bar shi a buɗe, ba wai a yi masa gini a rufe shi ya nuna cewa a'a, wannan wuri kamar masallaci ne, masallacin kuma ana yin sallah ne sai lokacin idi kawai. Wa min zalika, yana daga cikin bidi'o'i da mutane suka tarar ko suka farar, addu'a'u yawmal idi inda liqa, yin addu'a ranar idi a yayin haɗuwa. Idan ‘yan uwa suka haɗu da juna sai su yi ta bid'a, sai su yi ta gaisuwa. Malam ya ce wa huwa bid'atun makruhatun, wannan bid'a ce abin ƙi. Au ja'izatun, ko a'a, wasu maluma suna gani wannan abin ya inganta. Au mandubatun, wasu suna gani sunna ne, wasu suna gani sunna ne. Waɗanda suke cewa bid'a ce abin ƙi suna da hujjojinsu. Hujjojinsu su ne suna gani cewa ai Annabi sallallahu alaihi wasallam bai koyar da haka ba. Wadda suke cewa eh, daidai ne, addu'a ne ake yi, mutum in ya ganka ya maka addu'an alheri kamar yadda shi ma yake so wa kansa alheri. Yadda ake cewa Allah ya nuna mana na baɗin baɗaɗa, shi ma yana buƙata ya ga baɗi ɗin ko? To tunda ko yana buƙata ya ga baɗi, idan ya yi wa ɗan uwansa addu'a, wannan daidai ne, babu laifi. Ya yi wa ɗan uwansa addu'a kamar dai yadda wasu ma ke yi irin ranar Juma'a haka, kowane ranar Juma'a sai a ce Allah ya nuna mana alherin wannan rana, sannan Allah ya maimaita mana irin wannan lokaci. Yana mai addu'a kenan, Allah ya sake nuna maka wata rana mai kamata yau. Yin addu'a haka malamai suna gani babu laifi. Au mandubatun, ko kuwa a'a, ai yin haka ɗin sunna ne, domin Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa la yu'minu ahadukum hatta yuhibba li akhihi ma yuhibbu li nafsihi. Imanin ɗayanku baya cika sai in ya so wa ɗan uwansa abin da yake so wa kansa. Matukar yana so wa kansa alheri, to babu laifi idan ya so wa ɗan uwansa alheri, wannan hakan daidai ne. Wa fil madkhal, ya zo a cikin littafin nan na al-madkhal, malam ya ce qad ikhtalafa ulama'una rahmatullahi alaihim fi qawli rajuli li akhihi yawm al-eid. Malamai sun yi saɓani, Allah ya musu rahama, faɗin da mutum zai gaya wa ɗan uwansa ranar idi, taqabbalallahu minna wa minka, Allah ya karɓa mana da kai baki ɗaya, wa ghafara Allahu lana wa laka, koko Allah ya gafarta mana ya gafarta maka. Ala arba'ati aqwalin, malamai sun yi saɓani, wato saɓaninsu an tattala shi ne zuwa ga zantuka guda huɗu. Zance na farko, ja'izatun, wannan daidai ne, yin haka daidai ne, li'annahu qaulun hasanun, domin kuwa shi zance ne mai kyau. Babu laifi in ka ga ɗan uwansa, in ɗan uwanka ka masa addu'a mai kyau, in kai haka a hakan yana da kyau, domin ma ya kasance mala'iku na Allahu subhanahu wa ta'ala suna nan suna jira.
A duk lokacin da ka ce wa ɗan uwanka Allah ya gafarta maka, su ma sai su ce kai ma da ka faɗi maganan Allah ya gafarta maka. Su ce kai ma da ka faɗi maganan Allah ya gafarta maka. Ko kuwa Allah ya karɓa maka, sai su ƙara da cewa kai ma da ka faɗi maganan Allah ya karɓa maka. Sannan wasu ka ce makruhun, ai abin ƙi ne, li'annahu fi'lul yahud, li'annahu min fi'lil Yahudi. Suna cewa ai aiki ne na Yahudawa, Yahudawa su suke yin haka. Wasu ka ce mandubun ilaihi, sunna ne a aikata haka, li'annahu du'a'un, domin fa hakan addu'a ne. Wa du'a'ul mu'mini li akhihi mustahabbun, addu'ar mumini kuma ga ɗan uwansa mustahabbi ne. An so a koda yaushe mutum ya yi wa ɗan uwansa addu'a. Shi yasa Allah Maɗaukakin sarki yake cewa wallazina yaquluna rabbana ighfir lana wa li ikhwanina alladhina sabaquna bil imani wala taj'al fi qulubina ghillan lil ladhina amanu rabbana innaka ra'ufur rahim. Allah ta'ala ya wato ya ambaci tare da yabo gami da bayin Allah waɗanda suke gaya wa ‘'yan uwansu ko suke ma ‘'yan uwansu addu'a, suna cewa ya Ubangiji, ka gafarta mana, sannan ka gafarta wa waɗanda suka gabace mu da imani, kar ka sanya wani ƙulli a zukatanmu akan waɗanda suka yi imani. Duk wani wadda za ka ji haushinsa, to ya zamana wato abu ne na ɗan lokaci ƙanƙani. An san cewa ɗan adam a zuciyarsa akwai wani abu haka. Menene wannan abin? Zuciya ce ba ta da ƙashi, idan wani ya taɓa ka dole ka ji zafin haka. To idan ka ji zafi, ba a buƙata ka riƙe wannan abin. Kawai abin da za ka yi sai ka ce, ya Ubangiji, ka gafartawa waɗanda suka gabace mu tare da imani, sannan kar ka sanya gilli a cikin zukatanmu ga waɗanda suka yi imani. Ya Ubangiji, lalle kai mai tausayi ne mai jinƙai. Wani malami yana cewa dangane da addu'a mai kyawu, wani bawan Allah ya lakaɗa wa matarsa ɗan karen duka cikin dare. Da ta ji zafin dukan da ya mata sai ta ce, zan kai ka ƙara, wallahi sai na kai ka ƙara. Sai ya fita, da ya ga ta fita cikin ɗaki sai ya fita, ya je ya rufe ƙofa, ya sa kwaɗo ya rufe, ya riƙe makullin ƙofa. Yana tsaye sai ya ga ta shiga banɗaki. Tana fitowa sai ya ganta ta yi alwala ne. Yana tsaye sai ya ga ta yi nafila. A cikin nafilan da ta yi sai ta tsawaita sujada, ta tsawaita sujada. Bayan ta sallame sai ta ɗaga hannayenta biyu, sai ya zo ya kama hannun sai ya ce, dakata, ai na fahimci inda za ki kai ni ƙara. Bayan kin tsawaita sujada, kin gaya wa Ubangiji matsalolinki, damuwanninki game da ni, bai ishe ki ba, yanzu kuma kina so na halaka kenan. Sai ta ce, a'a, da ɗai ban taɓa yin wani addu'a mummuna a kanka ba. Cewa na ya Ubangiji, na tabbatar shaiɗan ne ya shige cikin zuciyar mijina. Ya Ubangiji, kar ka ƙara baiwa shaiɗan dama ya yi wasa da zuciyarsa. Aure da muka yi da shi ɗin nan ibada ne. Dukana da ya yi, ya Ubangiji, in laifina ne, Allah ka gafarta mini, Allah ka bani iko na masa biyayya, gobe kar ya sake yi mini irin wannan hukunci. Idan laifinsa ne, zalina ya ci, to ya Ubangiji, ina roƙonka, ya Allah, ka yafe masa, sannan kuma ka tausasa zuciyarsa, kar ka ba shi dama ya sake yin irin wannan zalunci game da ni. Yana jin haka ya fashe da kuka, ya ce lallai har yanzu akwai bayin Allah a duniya. Ya ce daga yau da izinin Allah ba na ƙara taɓa ki ba. To irin wannan kenan, ɗan uwa ya yi wa ɗan uwansa addu'a, haka ɗin abu ne mai kyau. Ɗan uwa a ko da yaushe ya yi wa ɗan uwansa addu'a, wannan shi ake buƙata a kullum. Kaga kenan abu ne wanda yake da kyau. Arrabi'a, na huɗu, la yabtadi'u bihi, kai mai maganar ko wadda ake wa magana kar ka fara. Idan aka ƙara maka ko in aka gaya maka, fa in qalahu ahadun radda alaihi misluhu, idan wani ya gaya maka irinsa, kai ma sai ka maida masa irin wannan zance. Idan ya ce Allah ya karɓa mana ibadunmu, ka ce amin, kai ma Allah ya karɓa ma ibadunka. Idan ya ce Allah ya nuna mana na baɗin baɗaɗa, ka ce amin, kai ma Allah ya nuna maka na baɗin baɗaɗa. Wa idza kana ikhtilafuhum fi hadha ad-du'a al-hasan ma taqaddumi huduthihi, fama baluka biqawli al-qa'il. Idan har waɗannan bayin Allah akan wannan addu'a suka yi saɓani akan zance mai kyau, to menene kuma tunaninka yadda wasu ke faɗi Idun Mubarak, Idun Mubarak, mujarradan min tilkal alfazi, inda suke cire waɗancan lafuza ɗin? Ina ma da ya ce da kai Idun Mubarak, barka da sallah, ko barka da sallah, Allah ya karɓa mana ibadunmu. To yin haka ɗin, malam ya ce daidai ne, amma kawai ka ce barka da sallah, eh to barka mana, yau ne na yi sallah ko don kai na yi sallah? Ina fata na fahimta. Yana cewa yin haka ɗin zai iya sanya mutum ya ga cewa kamar ya yi wani abu, ya yi wa Allah Maɗaukakin Sarki wani abu na abin a zo a gani. Alhali manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa babu wani daga cikinmu wadda tsagoron aikinsa zai shigar da shi gidan aljanna. Wallahi babu. Ka ce ya Ubangiji, saboda aikina, babu. An yi wani a zamanin Banu Isra'il, tun da ya tashi, tun da ya balaga, ibada yake yi. Ya gina wata sauma'a a bayan gari. Da ya gina sauma'a a bayan gari, ibada yake yi. Sai yana cewa, ya Ubangiji, na tabbata wannan ibadar da nake yi, ya Allah, ta kai ka sa ni gidan aljanna saboda ita. Ya Allah, ka sa ni aljanna saboda wannan aiki da nake aikatawa. Wata rana Allah Ta'ala sai ya tura mala'ikan mutuwa ya ɗauke rayuwansa. Ana ɗaukar ransa yana mutuwa, sai aka nuna masa ladansa da ya samu dangane da wannan aiki bai wuci gwargwadon ƙwayar zarra ba. Tun da ya taso ibadar da yake yi kenan, amma kwata-kwata abin da ya samu bai wuci ƙwayar zarra ba. Allah Maɗaukakin Sarki ya sanya aka maida masa ransa. Da ya yi ibada, ya yi addu'a, sai ce ya Ubangiji, ka sanya mu gidan aljanna saboda rahamarka. Sai ya canza addu'a, ka sanya mu gidan aljanna saboda rahamarka. Kenan rahamar Ubangiji subhanahu wa ta'ala ita ce wacce Allah Ta'ala ke lulluɓe bayinsa da ita. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, hadisin nan da muka gabatar, yana cewa babu wani daga cikinku wadda tsagoron aikinsa zai sa shi gidan aljanna. Sahabbai suka ce har kai? Ya ce, Annabi ya ce har da ni, sai in Allah ya lulluɓe ni da rahamarsa. To fa ma baluka, me kake tunani? Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam cewa yayi, Allah Ubangiji sai in ya lulluɓe shi da rahamarsa. To ina kai ina ni? Ina kai ina ni? Ayyuka da kake aikatawa, duk matar da ta wuce idan kana kanta, canjin wani in ya rage a hannunka ka sa a aljihunka, iyalanka kana cutar da su, ka bar su da dubu a miya, ka zo ka ci kaza, ka ci balangu, ka ci tsirai, ka yi wannan, ka yi wannan. Bakinka ka faɗi zancen da ka ga daman faɗa a bakinka, ba tare da tuna cewa Allah Maɗaukakin Sarki ya sa mala'iku suna kulawa da kai ba. Ka yi ibada kana sauri, kana ganin cewa wannan ibada da ka yi wato ka yi ne kawai ya zama maka dole, amma kuma ga ayyukanka na yau da gobe su kuma kana nan kana ta bin su da gudu. An ce da kai ka je ma ka je, ba a ce da kai ka zo ba ma ka zo. Ana ruwan sama ka je, ana ɗari ka je, iska ake yi ka je, tsananin zafi ake ka je, ana kiran ka ka zo ka yi sallah, hayya ala salah, hayya ala falah, kana kwance akan gadonka baka je ba. Kana yin ibadan ba wai baka yi ba, amma kuma waɗansu abubuwan ka riƙe su da bayan hannu. To ina za ka ce Ubangiji Ta'ala ya sanya ka gidan aljanna saboda tsagoron aikinka? In dai Annabi sallallahu alaihi wasallam zai ce sai in Allah ya lulluɓe ni da rahamarsa, to ni da kai min babi aula, wato mu roƙi Allah Maɗaukakin Sarki ya lulluɓe mu da rahamarsa. Ma annahu muta'akhirun, duk da kasancewar wannan wato irin zance ɗin bai zo ba, muta'akhirul hudusi, wato abu ne wadda aka farar da shi a baya-baya nan, famin babi aula an yakarahuhu, wannan shi yafi dacewa a kishi ma, mutane su kishi su ce ma barka da sallah. Eh, na yi sallah ai saboda Allah ne, ban yi saboda kai ba ko? Irin wannan ne za ka ga mutum ya yi azumi, yana azumi, in ya koma sai a ce masa barka da shan ruwa, a ce da shi haka. Shi yasa magabatan farko akwai wadda ya shekara 20 yana azumin Litini da Alhamis, matarsa bata sani ba. Matarsa dai bata san yana azumin Litini da Alhamis ba, saboda yana jin tsoro kar ta yaba shi ta ce, "Oh, su wane kam Litini da Alhamis dai ba su bari ba, su kam kullum azumi." Ya ce, "A ni na riga na saba." To in ka yi haka za ka iya barin ladanka a wurin, za ka iya barin ladanka a wannan wuri. Abdullahi ɗan Abbasin, Allah ya ƙara masa yadda, ya tsiri tafiya ne ranar Litini da Alhamis. Ranar Litini da safe sai ya ce a bashi abincinsa. Idan aka bashi abincinsa sai ya fita da shi. Idan ya fita sai ya nemi mabukata sai ya basu, sai ya je ya nemi wuri ya fake, ba zai dawo ba sai lokacin da ya sha ruwa. Idan ya sha ruwa sai ya dawo. Yaya na ganka a gajiya haka? Ya ce mata tafiya ce, wahala ne ko gajiyar tafiya ne. Ka yi abu don Allah, ka yi abu ka nemi yarda da Allah, ka nemi yardan Allah a ciki, I mean, ka nemi yardan Allah a cikin lamarin. Sannan kuma duk abin da za ka yi, duniya idan sun ga dama su yabe ka, in sun ga dama su zage ka, idan dai alaƙar ka na nan tare da Allah Maɗaukakin Sarki, to kar ka mai da hankali zuwa gare su ma. Mai da lamarinka zuwa ga Allah Maɗaukakin Sarki, domin shi ne mai bayarwa. Babu wadda zai baka sai Allah, babu wadda zai hana ka sai Allah, babu mai wuta sai Allah, babu mai aljanna sai Allah. Gare mu gaba ɗaya, wato dukkan mu gaba ɗaya gare shi za mu koma. Yana nan ga madakata yana jiran mu. Kowa idan aka soka shi a cikin raminsa, to ayyukansa ne da ya aikata saboda Allah, su ɗin ne kaɗai za su amfane shi. Bayan abin da ya aikata saboda mutane su gani su yaba shi, to sun rigaya sun yabe shi tun a duniya ɗin. Sun rigaya sun yabe shi tun a duniya. Shi yasa wani malami yake cewa dukkan wanda yake ce maka lalle kai ɗin nan kana yawan ibada, in ya gaya maka haka, to kamar ya burma cikinka ne da wuka.
Domin ya bai wa shaiɗan dama ya zo ya maka me, ya shiga cikin ayyukan, ya yi ta sassaƙa maka a cikin zuciya. Saboda haka ka kyautata alaƙarka da Allah, ka yi abinka tsakaninka da Allah kaɗai, tsakaninka da Allah kaɗai. Kar ka nemi yabon wani, kar ka nemi wani ya ce maka wani abu, kar ka nemi wani ya ce maka a'a, ai kaza da kai ɗin nan kaza ne. Wannan shine. Wa min zalika, yana daga cikin abin da aka farar na bidi'o'i a ranar idi, almashiyu ala sautil ghairi, mutane su riƙa tafiya akan sautin wani, mutane su riƙa tafiya akan sautin wani. Kamar me? Ya riƙa cewa Allahu akbar, Allahu akbar, kamar dai ya laƙana muku, kuma sai ku amsa ku ce Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illallah, kuma ku amsa. Yin haka ɗin to ya ce bidi'a ne. Ala sautil ghairi fit takbiri, a wurin kabbara, ithras salawatil khamsi, a bayan sallah, wato salloli biyar, fi ayyamil idi, a cikin ranakun idi. Ranakun idi ana buƙata rana na farko, rana na biyu, rana na uku, ana buƙata kowane bayan sallah mai sallar farilla ana buƙata ka yi waɗannan kabbarori sau uku. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illallah, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, walillahil hamd. Ka faɗi ɗaya, ka sake na biyu, ka sake na uku, kowane bayan sallame sallah na farilla a cikin waɗannan kwanaki guda uku. To imam idan ya sallame sallah, babu laifi ya faɗa da sauti mai, wato sauti mai abin nan, ya faɗa da sauti mutane su ji, ba don komi ba sai don ya tuna musu. Ya yi haka ne don ya tuna musu, ba wai ya yi haka ne don su riƙa binsa ba, a'a, ya tuna musu, eh, akwai wani abu fa da za a yi. In yi haka ya tuna musu ya yi, amma ya riƙa yi suna binsa, wannan shine ba a so. Yin haka ɗin bid'a ne. Wa huwa bid'atun makruhatun, yin haka ɗin bid'a ne ma abin ƙi. Wa fil madkhal, ya zo a littafin nan na al madkhal, malam ya ce wa qad madati sunna anna alal afaqi yukabbiruna dubura kulla salatin min as-salawati al-khamsi fi ayyami iqamati al-hajj bi Minan. Yace lalle kuwa ya gabata, sunna ta gabata, lalle mutane waɗanda suke fitowa daga saƙo-saƙo su zo su taru domin aikin hajji, yukabbiruna, suna yin kabbara, dubura kulla salatin, ƙarshen kowace sallah, minas salawatil khamsi, cikin salloli biyar ɗin nan, fi ayyami iqamatil hajji, a cikin kwanakin hajji, biminan, amina, a lokacin da suke zaune a Mina. Fa idza sallama al-imamu min salatil fardi fi tilka al-ayyami kabbara takbiran yusmi'u nafsahu wa man yalihi. Idan imam ya sallame sallah na farilla a cikin waɗancan kwanaki, sai ya yi kabbara, sai ya yi kabbara, wato takbiran, kabbarar da yusmi'u nafsahu, wadda zai jiyar da kansa, wa man yalihi, sannan kuma da wadda ke kusa da shi. Wa kabbara alhadiruna bi takbirihi, sai kaga wato waɗanda suke halarci a wurin sai su yi kabbara da kabbararsa ɗin nan da ya yi, ai ya tuna musu. Kullu wahidin yukabbiru li nafsihi, kowane yana yin kabbara ne shi kaɗai, la yamshi ala sauti ghairihi, baya tafiya tare da sautin ɗan uwansa. Alama wusifa min annahu yusmi'u nafsahu wa man yalihi, fa hadhihi min as-sunnah. Cikin irin abin nan da aka siffanta cewa yana sanar da kansa ne da wadda yake kusa da shi, to yin haka ɗin shine sunna. Yin haka shine sunna, ba wai ya riƙa yi Mutane suna bin sa ba. Duk lokacin da za a yi wani abu dukkansa, abu dukkansa, idan dai addini bai ba da dama a yi shi ba, to idan mutane suka yi shi ya zama bid'a. Idan mutane suka yi shi ya zama abin da addini baya so. Idan mutane suka yi shi ya zama abin da maimakon su samu lada sai su samu zunubi. To yin haka ɗin shine da wato yin haka ɗin shine sunna. Wa amma ma yaf'aluhu ba'dun nasi al-yawma, ya ce amma irin abin da mutane suke aikatawa a yau, min annahu, cikin aikin, idza sallama al-imamu, idan liman yayi sallama, min salatihi, daga sallarsa, kabbara al-mu'adhdhinuna ala sautin wahidin, masu kiran sallah sai su ɗauki microphone sai su riƙa yi a sauti ɗaya, Allahu akbar, Allahu akbar, sai su yi shiru. Sai ka ji gaba ɗaya masallacin ya ɗauka kamar injin markaɗe, kowa sai ka ji kawai yana yi. Alama yu'lamu min zuqaqihim, min zuqatihim, min zaqatihim fil ma'adhini wa yutawwiluna fihi wan nasu yasma'una ilaihim. Yake cewa abin da aka sani ala sautin wahidin, ala ma yu'lamu, a sauti ɗaya akan abin da aka sani, min zaqatihim fil ma'adhini, wato suna riƙe microphone ko suna riƙewa, wa yutawwiluna fihi, kuma suna tsawaitawa a ciki, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, sai su yi shiru kamar sun ce kuma ku faɗa, ko da ba a faɗa ba kuma ku faɗa. To yin haka ɗin ba daidai ba ne. Wannasu yasma'una ilaihim, wasun kuma sai ka tarar mutane na sauraron su, wala yukabbiruna fil ghalibi, galibin lokaci waɗansu ma ba sa yin kabbara. Wa in kabbara ahadun minhum fa huwa yamshi ala aswatihim, idan ko ka tarar wani daga cikinsu yana yin kabbara, to yana tafiya ne akan wannan sauti ɗin. Wa zalika kulluhu min albida'i, wannan dukkan sa yana daga cikin bid'a. Iz innahu lam yunqal inna an-nabiyya sallallahu alaihi wa sallama fa'alahu, ta inda ya kasance ba a ciro shi ba, ba a samo ba akan cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya aikata haka. Wala ahadun min al-khulafa'ir rashidin ba'dahu, haka nan kuma babu wani cikin khalifofi shiryayyu masu shiryarwa bayan Annabi sallallahu alaihi wasallam sun aikata. Wa fihi, daga cikin wannan, kharqu hurmatil masjidi, yana daga cikin wato keta hurumi na masallaci, bi raf'il aswati, da ɗaga sauti, domin ba a buƙata mutum ya ɗaga sauti haka nan kawai a masallaci. A haka kawai mutane su zauna suna hira suna ɗaga sauti ko wani abu wadda ba shi ne addini ya sanar a cikin masallaci ba. Yin haka ɗin ba daidai ba ne. Wattashwish, sannan kuma da yin surutu, alaman bihi minal musallina, ana yin haka ne wato ana yin sa ga waɗanda suke sallah, wattalina, da masu karatun Alƙur'ani mai girma, azzakirina, masu ambaton Allah Maɗaukakin Sarki, sai a tarar cewa ana ta tashwishi, ana ta ɗauke musu hankali. Hakan ba daidai ba ne. Abin da ake buƙata kowa ya nashi. Ina fata na fahimta, kowa ya nashi, ta yadda kowa ya nashi ɗin nan, kowa ya nashi yadda zai jiyar da kansa, sannan kuma da wadda yake kusa da shi. Shi yasa ma maluma suka ce kaddara yanzu da za a sallame sallah, sallah na farilla wadda ake bayyana karatu, magariba ne ko isha'i ko asubahi, kai sai ka zo daga baya baka samu aka yi sallah da kai ba, ko kuma wata raka'a cikin raka'o'i ta bayyanawa ta wuce maka, idan ka tashi za ka maimaita ta. Abin da za a yi, A lokacin da za ka yi karatu, za ka yi karatu ne daidai abin da za ka jiyar da kanka, sannan kuma waɗanda ke kusa da kai su ji ba tare da ka cutar da su ba. Karatun Alƙur'ani mai girma, wani watakila yana abin nan, yana tasbihi ko yana zikiri bayan sallah, subhanallahi walhamdulillahi wala ilaha illallahu wallahu akbar wala haula wala quwwata illa billah, ko yana subhanallah, ko yana alhamdulillah, ko yana Allahu akbar, ko yana karatun waɗansu addu'o'i waɗanda suka zo bayan sallame sallah za a yi. Za ka tarar cewa wani yana karatu yana ɗaga sautinsa a baya. Idan ka masa magana sai ya ce, a ai an ce ne a ɗaga sauti. Babu laifi ka ɗaga sauti, to amma kuma ba a buƙata ka cutar da ma wadda kake tare da shi, domin addinin Musulunci la darara wa la dirar. Iyalinka wadda kake kwana ɗaki ɗaya da ita, gado ɗaya da ita, idan da za ka tashi ka yi nafilfili cikin dare, to ana buƙata ka sassauta muryarka ta yadda muryarka ba zai dame ta ba, domin wani ko ƙafanka ka ja a ƙasa sai ya tashi. Ba a buƙata kuma ka cutar da ɗan uwanka. Kai, maluma suna gani tari, tari wannan in za ka yi, in tari ya dame ka, to dole ne ka baiwa wadda kake tare da shi a ɗaki haƙuri. In kana tari misali, tari ya dame ka, ka ce wane yi haƙuri fa, yau mura ta dame ni, tari nake yi. Idan ko baka samu ka bashi haƙuri ba yayi bacci, malamai suka ce abin da za ka yi shine lokacin da za ka yi tarin ka nemi tsumma ka toshe bakinka ta yadda sautin ba zai dame shi ba. Ta yadda sautin ba zai dame shi ba. Kaga bacci yake yi ko? To in kana gwarti fa, in kai mai gwarti ne kana bacci, sai Allah ya haɗa ka ɗaki ɗaya da wani, in kana bacci, kafin nan ku yi bacci ka ce masa wane ni fa ina gwarti. In ya ga zai haƙura shi kenan, ya ce a ba damuwa, ba damuwa, shi kenan magana ta ƙare. In baka gaya masa ba ya zo ya kasa bacci, to ka cutar da shi, saboda ka sani kai. Don mai gwarti ya sani, ya sani yana yi, ko da bai fahimta yana yi, ana gaya masa cewa wane kana yin gwarti. Saboda haka cutarwa ne. Addinin Musulunci babu cuta, babu cutarwa ta cikin dukkan lamura. Duk ƙanƙantan abu kar ka yadda ka zalunci ɗan uwanka a kansa. In ka ɗaga hannunka kana addu'a, wani ya ɗaga yana addu'a, to sautinka ya zamana wato za ka sanar da Ubangiji Subhanahu wa ta'ala, kai tsakaninka da shi ka sanar da me? Ka sanar da kanka abin da kake, rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina azaban. Shi ma akwai abin da yake yi, akwai abin da yake buƙata. Ai mun yi bayani a nan wani lokaci, wannan abin nan, buzun nan da raƙumansa suka ɓata. Buzu ne raƙumansa suka ɓata. Ya je ya samu liman ya ce raƙuma sun ɓata. Aka ce je ka masallaci ka gaya wa Allah. Sai ga wani shi kuma matarsa ta haihu gobe 7, babu abin yankawa. Kuma a baya ya mata alkawali akan cewa in ta haihu zai mata yanka. Ya zo ya ce wa liman, to liman fa gobe fa 7. Ya ce je ka masallaci ka gaya wa Allah. Buzu ya zo ya ɗaga hannu yana, ya Allah, ya Allah, ka sani buzu in babu raƙumi hauka ta tabbata. Ya Allah, akwai raƙumata mai doro iri kaza, akwai mai kwafato iri kaza, akwai mai kaza, ya Allah ka dawo min da ita. Shi kuma wannan yana shigowa ya ɗaga hannunsa sama ya ce ya Allah rago, ya Allah rago. Ashe yana interrupting nawa? Na buzu. Buzu sai ya fara magana, wancan sai interrupting ɗinsa. Buzu sai ya kira shi ya ce kai malam zo. Ya zo ya ce me kake buƙata? Ya ce rago. Ya ce nawa ne ragon? Ya ce kaza. Ya ce da me kuma kake buƙata? Ya ce da kaza. Ya ce da me? Ya ce da kaza. Da me? Ya ce da kaza. Da me? Ya ce haɗa lissafi duka. Ya haɗa, ya ce idan aka baka kashi uku, aka maka riɓi uku aka baka, ya maka? Ya ce eh. Ya ƙirga kuɗi, ya ƙirga, ya ƙirga, riɓi uku. Ya ce masa gashi, tafi, kar ka raba hankalin Allah biyu. To shi damuwansa bai sani ba ne, ya ɗauka cewa abin da ake yi ɗin nan wato hakan ne a wurin Allah ma maɗaukakin sarki, ta'ala Allahu an zalik.
To a nan ana so a gwada maka ne, duk wani abu wadda kake yi, ka sani cewa akwai wani ɗan uwanka wadda shi irin yadda kai kake iya haƙuri, kake iya jimiri, shi bai iya haƙuri, bai iya jimiri, bai iya haƙuri, bai iya jimiri. Yadda kake buƙata kai ibada, haka shi ma yake buƙata ya ibada. Kar ka cutar da shi kamar yadda shi ma aka ce kar ya cutar da kai. To waɗannan abubuwan su ne. Kaga idan wani ya shigo masallaci yana yin kabbarbari ko yana yin sallah, kai kuma ya rigaya ya same ka. Shi yasa wadda ya rigaya ya shiga masallaci, idan aka same shi yana karatun Alkur'ani mai girma, kaddara ya shigo masallaci shi kadai yana karatu da murya, to in kun shigo ba ku isa ku ce masa menene ya sassauta ba, sai dai ku je ku ce masa, da Allah malam kaɗan yi haƙuri mana kaɗa, saboda haƙƙinsa ne. A haka nan kuma lokacin da shi ya riga ka shiga, in ka shiga ba za ka ce ai masallaci ne karatun Ƙur'ani ne ba. A'a, karatun Alƙur'ani ne mai girma. Ana buƙata ka karanta Alƙur'ani, sannan kuma wadda kake karatun Alƙur'ani ya saurare ka. Ba a buƙata ya yi wani abu sai a je a masa magana ce da Allah malam ɗan sassauta kaɗan, kai kuma sai ka sassauta saboda me shi ma ya samu ya gabatar da nashi ibadan. To wannan ma haka ne, ba a buƙata ka zo kana kabbarbari da ƙarfi ta yadda za ka ɗauke hankalin waɗansu. In ka ɗauke hankalinsu ka cutar da su. Malam ya ce intaha bayanu ma ahdathahu nasu fi babi salatil idaini min albida'i shaytaniyya ala sabili tanbihi al-uqala ila aza sabili al-isa. Allahumma waffiqna littiba'i sunnati nabiyyina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Nan za mu dakata bi idnillahi ta'ala, sai in mai duka ya kai mu gobe mu ɗora. Abinda muka faɗa daidai Allah ya ba mu ladan.